Barkanmu da sake saduwa ga muhimman kanun labaran duniya na wannan lokaci. Majalisar Dattijan Najeriya ta amince da buƙatar shugaba Bola Ahmed Tinubu da karɓo bashin dala biliyan 2 da miliyan 200. Za ku ji a ƙasar Mali, bayan naɗin Janar Abdullahi Maiga a matsayin sabon firaminista, inda ya mai gurbin Choguel Maiga da sojoji suka tuɓe, masu sharhi kan lamuran yau da kullum sun fara tsokaci a kai. Akwai mu ɗauke da labaran wasanni da wasu labaran daban. To sai a gyara zama, ga kuma labaran yadda muka sami su. Musoma da tarayyar Najeriya, inda majalisar dattijan ƙasar ta amince da buƙatar shugaba Bola Ahmed Tinubu na karɓo bashin dala biliyan 2 da miliyan 200 domin cike gibi da aka samu na kasafin kuɗin shekarar 2024 da ke dab da karewa. Da wannan alƙaluma sun nuna cewa jimillar bashin da ake bin Najeriya zai kai naira triliyan 136 a daidai lokacin da ƙasar ke ƙoƙarin kaucewa durƙushewar ta fuskar tattalin arziki. Kan haka ne muka tuntuɓi masana a fannin don jin tsokacinsu, kamar yadda za a ji tare da Dr. Peter Adamu, masanin tattalin arziki da ke jami'ar jihar Kaduna a tarayyar Najeriya.
Ana ciwo bashi ne a Najeriya a kuma ba tsari ba a diddigi akan yadda za a biya basukan nan. Sai a ce maka wai za ka biya bashin nan a 1% interest, amma idan ka irga ta 1% interest nan da shekaru 40, kuɗin Najeriya, wato value ɗinta, za ga ta tabarbare. Kuɗin da za mu biya ba daga nan zuwa nan shekaru 40 zai iya ninka wannan kuɗaɗen so 100. Dala na ci gaba da samun ƙarfi, a naira na ci gaba da tabarbarewa. 'Yan Najeriya za su tsinci kansu a wani hali mai wuya. Kiran da muke yi shine gwamnati dole ba su duba cin bashi ba shine matsalan ba, amma a san yadda za a yi a karɓo mana basuka wanda za su taimaka ma ƙasa a samu ci gaba, a samu walwala, a samu mutane su fita daga cikin talauci da fatara.
Dr. Peter Adamu ke na masanin tattalin arziki da ke jami'ar jihar Kaduna a tarayyar ta Najeriya. SBM kenan, wata cibiyar nazari ta nahiyar Afirka, ta sanya Najeriya a jerin ƙasashe masu rauni kuma ɗaya daga cikin babban masu asara a yankin kudu da hamadar Sahara bisa ma'aunin haɗarin rashin zaman lafiya. Rahoton wanda aka raba wa kafafen yaɗa labarai ya haska ƙasashe 48 na yamma, tsakiya, gabas da kudancin Afirka. Waɗannan ƙasashe, a cewar rahoton, an haɗa su ne ta yankin kamar yadda Bankin Raya Afirka ya keɓe. Jami'an tsaro sun kama mutumin da ke kiran kansa a matsayin shugaba na masu fafutukar kafa ƙasar Biafra mai suna Simon Ekpa a ƙasar Finland, wanda kuma yanzu haka aka bayyana cewa an garzaya da shi kurkuku. A jamhuriyar Nijar, wani bincike ya gano cewa nonon awaki ne kadai zai iya magance matsalar tamowa mai nasaba da ƙarancin abinci mai gina jiki ga yara 'yan watanni 6 zuwa shekaru 5 da kuma mata masu juna biyu da masu shawara. Wannan kuwa na zuwa ne bayan gano cewa nonon akuyoyi yana ɗauke da sinadarin protein da vitamin A da sauransu. Rukayya Abba Kabara na ɗauke da ci gaban labarin a wannan rahoton.
Jami'ar Ɗan Dikko Ɗan Kulodo tare da haɗin gwiwar hukumar binciken noma da kiwo ta ICRISAT ƙarƙashin tallafin USAID ta Amurka ne suka gudanar da binciken, wanda ya gano wannan a sakamakon wani gwaji a garuruwa biyar na jihar Maradi. Dr. Abdulmuhaiminu da ya jagoranci binciken ya yi ƙarin haske.
Nonon akuya ya duka sinadaran da jiki yake buƙata wanda ya shahi ƙananan yara da mata masu ciki da mata masu ban nono, sinadaran da jikinsu yake so don ya kare su daga cututtuka kuma da fadawa a cikin tamowa.
Jihohin Tilaberi, Doso, Zindar da Maradi su ne inda tamowa har yanzu bata ja baya ba, kuma a jihar Maradi ne ta fi ta'azzara. Malama Umma Ma'azu na cikin waɗanda suka jaraba amfani da nonon awakin don magance wannan matsala.
Sai in tatso nonon nan na akuya za a sa sai in bashi. Da haka nan wannan yaro Allah da ikon shi wallahi bai san masassara ba. Ni na ce alhamdulillah shi yana yi.
Ita ma Safara'u mai juna biyu wadda ke amfani da nonon na awaki ta ce ta ga bambanci ƙwarai idan aka kwatanta da haihuwar da ta yi a baya.
In sha da safe, in sha da rana, in sha da azahar, in zana kwana kuma in sha.
Maraɗi dai ta yi ƙaurin suna wajen kiwon jar akuya wadda ba ta buƙatar kulawa sosai, sannan ta kasance mai yawan haihuwa da bayar da nono mai yawa, abin da masana ke ganin zai taimaka ainihin wajen fita daga ƙangin tamowa idan kowa ya bayar da gudunmawarsa. Rukayya Abba Kabara, RFI Hausa.
To madalla Rukayya, a gaishe ki. A Mali kuma, bayan naɗin Janar Abdullahi Maiga a matsayin sabon firaminista inda ya mai gurbin Choguel Maiga da sojoji suka tube, masu sharhi kan lamuran yau da na kullum sun fara tsokaci akan rawar da sojoji ke takawa a gwamnatin rikon kwarya da galibinta sojoji ke riƙe da madafan iko. Dr. Abdurrahman Dikko, malami a jami'ar André Salifou da ke Zinder kenan ko Damagaram a jamhuriyar Nijar, ya mana tsokaci a kai.
Shine dama Turawa ke nema wannan baraka ta faru tsakanin al'umma, musamman tsakanin soji da farar hula. Tunda abin da ya kamata mu gane shine wannan tahiyar da ake yi ba ta soji ce ba kadai, al'umma ce sun ka kama sun kai gwagwarmaya, musamman ƙungiyoyin farar hula da duka ma'ilimtan ƙasa wanda sun ka kawo goyon bayan su a bisa irin tahiyar da ake. Kenan ya kamata dama a riƙe da adalci kuma a tahi da haɗin kai, tunda Turawa dama musamman sun samu wannan baraka za su ƙara fullo kai musamman cikin ƙasa nan ta Mali har su kawo kamar cece kuce da kuma tura wasu jami'an kamar hula har su kawo zamne tsaye a kawo tashin hankali. To shine ki kawo juye-juyen mulki. Wannan ni ga gani na ya kamata a ce a dawo a zamna a ƙara shiryawa. Haɗin kai musamman tsakanin soji da horar hula shine ke bada dama a samu kwato hakkin 'yan ƙasa kuma a kawo zaman lahiya da bin gaskiya musamman bisa ga tahiyar da harkokin gwamnati.
Dr. Abdurrahman Dikko, malami a jami'ar André Salifou da ke Damagaram ko Zinder kenan a jamhuriyar Nijar. Labaran na zuwa muku ne kai tsaye daga sashen Hausa na Radio Faransa International, RFI. Shugaban Kenya William Ruto ya sha alwashin kawo ƙarshen ƙalubalen tsadar rayuwa tsakanin 'yan ƙasar, matakin da ya ce tuni gwamnatinsa ta yi nisa wajen aiwatarwa a daidai lokacin da har yanzu wasu 'yan ƙasar ta Kenya ke adawa da ita. Ruto ya bayyana haka ne yayin jawabin da ya yi wa 'yan ƙasar a jiya Alhamis akan muhimman batutuwa, ciki har da halin tattalin arziki da ƙasar ke ciki. Ga kaɗan daga cikin jawabin nasa.
Our foreign exchange reserves
Asusunmu na ƙasashen waje ya samu haɓakar dalar Amurka biliyan 2.400, abin da ya kawo adadin ajiyarmu zuwa dalar Amurka biliyan 9.5, irinsa na farko a tarihi. Abin da zai ba da dama ga masu shigo da kayayyaki na watanni 4.5, irinsa na farko a cikin shekaru 10. Ƙoƙarinmu na samar da abinci ga jama'a na samun tagomashi. A yau, Kenya ta sayi kayayyaki sosai, cikinsu har da buhun masara mai kilo 90 har buhu miliyan 47 da ke ajiye a rumbunanmu. Muna da wake buhu miliyan 8.800 a rumbunanmu. Muna da alkama buhu miliyan 10.400 da kuma buhu miliyan 2.5 na shinkafa. A hankali muna gina ƙasar Kenya wadda iyalai za su daina damuwa ko kuma takaita damuwarsu akan inda abincinsu na gaba zai fito.
Need not to worry or worry less about their next meal.
Fasarar kalaman shugaban ƙasar Kenya kenan, William Ruto. Jam'iyya mai mulki a ƙasar Senegal ta lashe kashi 3 cikin 4 na kujerun 'yan majalisar dokokin ƙasar a zaɓukan ƙarshen mako, a cewar sakamakon wucin gadi na ƙasa da aka sanar a jiya Alhamis. Babban mai shigar da kara na kotun hukunta manyan laifuka ta duniya ICC, Karim Khan, ya buƙaci ƙasashen mambobi 124 da suke da wakilci da kuma waɗanda ba mambobi ba su mutunta umarnin kotun wajen kamun firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu da tsohon ministan tsaronsa Yoav Gallant da kuma babban hafsan sojin Hamas Mohammed Diab Ibrahim Al-Masri. Ahmed Abba na ɗauke da ƙarin bayani.
A cikin wata sanarwa da yammacin Alhamis, babban mai gabatar da ƙara na kotun Karim Khan ya yi kira ga ɗaukacin ƙasashe da suka rattaba hannu kan yarjejeniyar birnin Rome da su mutunta tare da bin umarnin kotun ta hanyar tsare Prime Minister na Isra'ila Benjamin Netanyahu da sauran waɗanda shelar ta shafa da zarar sun shiga ƙasashensu. Mr. Khan ya kuma yi kira ga ƙasashe da ba mambobi ba na kotun ICC da su yi aiki tare don mutunta dokokin ƙasa da ƙasa. Kiran nasa na zuwa ne bayan da kotun ta hukunta manyan laifuka ta duniya ta ba da sammacin a kamo mata Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu da tsohon ministan tsaronsa Yoav Gallant da kuma ɗaya daga cikin jagororin ƙungiyar Hamas Mohammed Deif Al-Masri, sakamakon zargin su da aikata laifukan yaƙi a yaƙin Gaza da kuma hare-haren ranar 7 ga watan Oktoba da suka haddasa ɓarkewar yaƙin. Tuni ƙungiyar tarayyar Turai EU ta yi kira da biyayya a kuma aiwatar da umarnin kotun duniyar, domin a cewar ta babu siyasa ko rufa-rufa cikin sammatin da ta bayar.
A gaishe ka, Ahmed Abba. Haka yake, a duk Juma'a kuma muna dubo muku kuma tattaunawa domin sanin labaran da aka buga a jarida Aminiya da ake wallafa a tarayyar Najeriya. Bari mu bar ku ku saurara.
To Malam Sagir Kano, waɗanne ne manyan labaran jaridar Aminiya na wannan mako?
Daga cikin manyan labaranmu a wannan makon akwai babban labarinmu da ya mai da hankali akan harkar shayi da kuma yadda yanayin tattalin arziki ya shafi yadda mutane ke zuwa shan shayi a teburin mai shayi da kuma yadda su masu sana'ar suka tsinci kansu game da haɗin kauri ko rashin haɗin kauri. To taken labarin wanda za a same shi a jaridar shine sana'ar shayi daga haɗin kauri an koma haɗin ƙari. To akwai kuma ɗaya daga cikin manyan labaran namu game da wani matashi da ya rasa hannayensa guda biyu sakamakon ɗaurin wato minti da wani baffansa ya masa, da taken yadda nake rayuwa bayan rasa hannayena. Akwai kuma bincike na musamman da muka yi da taken yadda gwamnoni ke cin karensu babu babbaka a Najeriya. To wannan labari ya ɗauko irin yadda wato gwamnoni ke yin yadda suka ga dama kusan tun daga shekarar 1999 da aka dawo mulkin demokuraɗiyya a Najeriya zuwa wannan lokaci. To bacin nan muna da wato rahotanni na musamman kamar wato tattaunawa ta musamman da muka yi da masarautar Das, inda muka tattauna da sarkin Das da kuma wato sarkin tarihin wannan masarauta da taken ba a taɓa cinmu da yaƙi ba balle a mulke mu, in ji masarautar Das. A wannan tattaunawa za a ji wato salsala da asalin wannan masarauta da irin yaƙe-yaƙen da ta yi, yanayin rayuwa da wasu abubuwa masu ƙayatarwa dai game da al'umma wannan masarauta wato ta Das. Sannan akwai wato rahoto na musamman kan kwalejin Katsina wadda ta zama makaranta ko cibiya da ta kyankyashe manyan 'yan siyasar arewacin Najeriya na farko ɗanda suka yi gwagwarmayar samun 'yancin Najeriya kamar su Sardauna da Tafawa Balewa da Malam Sa'adu Zungur da dai sauransu.
To yanzu kuma sai mu tsallaka ga ɓangaren wasanni.
A shafinmu na wasanni ana sa ran Ademola Lookman ɗan wasan Najeriya ya zama gwarzon ɗan wasan Afirka na wannan shekara. Akwai kuma rahoto kan kasuwar 'yan wasan Turai da yadda za ta kasance, wato 'yan wasa da ƙungiyoyin da ke zawarcinsu da kuma yadda ta ka iya kayawa.
To baya ga wasannin kuma, yaya labarin sauran fannonin jaridar ta Aminiya?
Sai shafinmu na nishaɗi inda muka tattauna da jaruma kuma mawaƙiyar waƙar na baki so kallon soyayya da kuma kyakkyawar fuska wato Halima Rabi'u, kuma mawaƙiya wato 'yar fim, ta bayyana wato abubuwa masu ƙayatarwa ciki har da tsakanin fim da harkar waƙa ina tafi karkata. To a shafukanmu na marubuta na musamman akwai kamar shafin duniyar ma'aurata, muna da labari ko kuma rahoto rubutu da zai ƙayatar akan me yasa mata ba su taɓuka komai. A ƙarshe sai shafinmu na Dodorido wanda a wannan karan yake da taken kiɗan kuntukun kukumar kalangun kuntukin kugen karafkiyar tafka kansakalin katankaryar karya karaga kashi na 6.
Tumalin Sagir Kano, RFI Hausa na godiya.
Tattaunawa kenan da Sagir Kano.